أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين القائل: هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ وأشهد أن لا إله إلا هو وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum assalam.
Jama'a, kamar yadda muka yi muku alkawali, kowane Litani za mu zo muku da wani shiri da ke da suna a Larbace Hayatul Ulama wa Tahaddiyatuhum. Sa'annan a kan lugan nan na English sun ce Life and Challenges of Islamic Scholars. To yau cikin ikon Allah mun samu wani malaminmu da yake sananne malami ne, daya daga almajiran Malam Abdallah da muka zo da shi unguwa wannan studio, zai ba mu labarin neman iliminsa tun daga inda ya fito har ya zo kai Accra, har ya bar Accra ya je kasan Larabawa. Tunda sha'anin malumma za mu yi da kuma kalubale da malumma suka huskanta tuntuni har wa yau. Mutane na duba kaman an je ne aka yi wasa, karatu banza ne, karatu ba wani wahala ciki. Amma kamin in je ga wannan malami, ina da wani kasida kadan wanda wani malami ya rubuta game da malumma. Cikin wannan kasida na yi shi ne a dunkule. Wannan malami na ce: ليس الخلائق كلهم أكفاء، لا يستوي الجهال والعلماء، لا يستوي نبع ترقرق ماؤه يروي الأنام وصخرة صماء، دوما يموت الجاهلون بجهلهم والعالمون بعلمهم أحياء، لله طوعا أوقفوا أبدانهم ولنشر دين الله هم أمناء، إن لم تكونوا منهم والوهم ولهم أجيبوا أيها العقلاء. Wannan malami ya yi magana ne game da faɗin Allah madaukakin sarkin da ya ce, هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. Saboda ga sha'anin malumma za mu yi, shi yasa na karanta muku wannan baiti saboda ku gan kiman malumma. To yanzu nan insha Allah za mu huskanta wannan mutum, wannan bawan Allah, wannan malami wanda yake kowa ya san shi, sananne ne, kuma cikin ɗayan almajiran Malam Abdallah. She mu yi mishi marhaba, mu ce Malam, sannu da zuwa.
Sannu ka dai, Sheikh.
Malam, yaya gida?
Alhamdulillah.
To Malam, kamin dai mu ci gaba da wannan shirin da muka yi, muna son ka ba mu labari sunanka, cikakken sunanka, da inda aka haife ka, da inda ka fara karatunka na ibtida'iyya. فليتفضل مشكورا.
Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Bayan godiya ya tabbata wa Allah, haka kuma muka nemi yabo na Allah, kuma muka yi fata muna bukata salati da sallama zuwa ga fiyayyen halitta, shugabanmu, masoyinmu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ina ji ni ne almajiri mai suna Musa Khalid Agoro. Kuma dan haifuwa ne a kauye mai suna Dodi Mimpasem, Kadjebi District. Ina ji babana shine Khalid, mahaifiyata ita kuma ne Asiya. Su biyun duka baki daya Allah ya kyauta makwancinsu.
Amin.
Allah ya musu tukunci Jannatul Firdaus.
Amin.
A sa'ilin kuma na soma karatu ina karami, A wannan kauyen namu, kuma na yi karatu a hannu maluma guda guda biyu. Farkon malaminmu yau shi ma ya bakunci lahira, mai suna kuma Abdallah, Allah ya jin kansa.
Amin, amin.
Bayan karatu a hannu shi wannan kuma, Allah ya yi masa musanya malami kuma, shi alhamdulillah yana nan a raye, mai suna Malam Mas'ud.
Masha Allah.
Waɗanga maluma guda biyu a hannunsu ne na fara karatu ina ƙarami a wannan kauyen haifuwana.
Masha Allah, masha Allah.
To, ina ji shekara 10987, bi ma'ana 1977. Na'am, 1977. Ina ji tsohona ya ziyarci Accra. Da ya zo Accra, sai ya zo ya gamu da Malam Abdallah. Shi kenan kominsa ya burge masa, ya yabi kokarinsa da iliminsa. To, da shi tsohona ya komo a kauye, sai ya zo ya kwadaita mini in zo Accra a hannun wannan malami kuma in ci gaba da karatu. To, mafari kenan na zama dan Ankara, kuma a Madina, kuma a hannu malaminmu yana nan da rai, Allah ya ja kwanakinsa, ya kara masa lafiya, Sheikh Abdallah Shu'aib.
Mun gode ƙwarai, Malam.
Na'am.
Malam, karatunka daga shi wannan kauye Volta Region da ake ce Dodi Mimpasam lokacin.
Na'am.
Ba yanda za a yi almajiri dai, in ka fara karatu, za ka samu waɗansu ƙalubale waɗanda Bature ke ce challenges.
Na'am.
Hausa ya ce tahaddiyat, ko Balarabe ya ce tahaddiyat.
Na'am.
Wani irin ƙalubale ka samu cikin koyin karatunka daga can ƙauye?
Gaskiya a wannan lokaci muna kanana, muna yara. Duka dai ƙalubale da muka huskanta, na ɗaya shine a wani lokaci makaranta sai ya zama zuwa gona. Sai a bari ku, ku bar makaranta ku je gona. Na biyu kuma kalubalen shine sau da yawa yin bulala. Bulalan kuma yakan firgita ka, ya sa ka tsoro ma, za ka makaranta ma baka kwadayin zuwa. To, waɗannan dai gwargwado mun huskance sa. Amma wurin nan gaskiya, komin da ya faru wurin mai sauƙi ne.
Masha Allah.
Sai inda Allah ya turo mu a birnin Ankara. Nan take.
Masha Allah.
Na'am.
To, na ji ka ce da ka zo Ankara, wanda aka sa ka hannunsa shine Sheikh Abdallah Shu'aibu Ture, Chief Imamun nan na Madina. Ka san Accra kuwa ba kanwan lasa ce ba.
Kwarai.
Wani kuma ƙalubale ne ka huskanci daga makarantar da kanta, sa'an nan rayuwan Ankara da kanta?
Na'am. Kansa. Jazakallahu khair, Sheikh. Wannan gaskiya challenges nan biye-biye da kai ne. Ainihin challenges a wurin makaranta, kamar yadda na riga fada farko, na farko shine a kai ku gona, ku je neman abincin raguna, wannan dai an yi shi kadan, ba mai yawa ba ne. Sa'an nan kuma kalubalen da ke cikin makarantan, wannan yana faruwa tsakanin mu zallanmu ne, almajirai. Amma tsakaninmu da malaminmu, alhamdulillah, babu wani matsala. Karatu dai yana ba mu gwargwado wanda Allah ya sauce masa. To, amma ƙalubale yana tsakaninmu ne sau da yawa, kamar dai ba mu san kima abin da muke yi ba. Karatun nan dai an dai turo mu mu zo mu yi ne. To, amma daga baya, Allah ya hada mu aboka waɗanda su ma suna da kwadayi su yi karatun, kuma suna da gira a ta huskan karatun.
Karatun.
Wanda yake waɗannan maluma, watakila nan gaba zan ambace su.
Insha Allah.
Da Allah ya hada mu da kokarinsu da kuma kwadaitawansu da haduwan da muka yi da su, sai wannan ya taimake mu muka samu saukin karatu, muka ci gaba.
Masha Allah.
Na'am.
Masha Allah. Wannan na makaranta kenan.
Na'am.
Na rayuwanka da kansa cikin Accra, wani irin ƙalubale ka huskanci as almajiri?
Gaskiya, Sheikh, rayuwata na Accra ban ɗauke sa sauƙi ba. Ina nan gidan mahaifina ne, amma na fi wanda ke haya.
Ya salam.
Mahaifina dai gaskiya ya so ni da karatu, amma babu wani ƙarfi da yawa haka.
Shi yasa challenges na farko shine wurin ma'isha, yanda mutum zai ya rayu, financial. Gaskiya wannan ya yi karanci, ya yi rauni. A cikin haka nan dai da yake karatu ya riga ya yi mana abin kwadai. Na zo na zama na farko truck boy.
Malam, ka tuka truck?
Na ja truck sosai. A kasuwan Madina, waɗanda muka yi wannan aiki tare da yake suna nan raye yau, sun manyanta kamar yadda mu ma manyanta, mun san kanmu, mun gamu, mun san juna, mun san kanmu kamar truck boys ne.
Ka tura truck, malam?
Kwarai da gaske, domin ban yi haka ba ban survive.
Ya salam.
Shi yasa in na je makaranta ko kuwa ranar da ba makaranta, aiki na shine in tura truck. A cikin wannan na taba jan fentin wani da truck. Ban san yadda abin ya zo ba, truck ya juya, fenti duka ya zubar kasa.
Ya salam.
Da kadan da an kulle ni.
An bi talaka bashi kenan.
Na'am, an bi. Kwarai da gaske. Wannan aiki dai gaskiya mun yi sa har ya zo ya kai ma block ma manpower. Mun je muna yi ma mutane. Muna yanka ma mutane blocks. Marance hakan ka tashi dan albashinka a baka. Sheikh, kai ka sani, abinci mu, ko mu ce best food mu, abinci mu sosai wanda ke ba mu taimako, yana yi mana sauki, kuma da shi ne muka rayu, shi ne gari.
Ya salam. Gari ko nga?
Gari, garin ga. Ka tashi safiya wani lokaci na koko ba shi. To amma insha Allah ka samu gari, gari ma wani lokaci ba shuga, ba tankwa, ka nemi ruwan gishiri ma ka dige kai sannan ka ci, babu shi. Sai kuma mun je mun nemi kwakwa mun faffasa, to gujiyan mu kenan.
Wani kwakwa? Kwakwan da ake yin da Kwakwan da ake yin da miya.
shi mai, Ko Babu, kwakwa wanda ake yin da miya.
dai kwakwa akoshi? Kananan nan.
Kwayan sannan mu faffasa mu cire abinci cikinsa, shine gujiya. Da shi za mu ci garin.
Bi ma'ana ba kudin gujiya kenan.
Ba, subhanallah. Gishirin ma babu shi balle gujiya.
Ya salam.
Marance ya fi mutum ya ci abinci mai nauyi saboda zai je ya kwanta. To marance wani sa'i abincinmu na koko shine sauki. To Allah kuma gaskiya sai ya hada mu da wasu yan uwa. Matansu marancen nan wani lokaci muna iya amfani da abincinsu. Wannan shine farko mai daci rafani na Alhaji Mudassir, mai dacinsa Hajiya Sauda.
Aiwa.
To in dai mun ci tuwo marance, albarkacinta ne.
Ya salam.
Da kuma rahama Allah.
Allah saka mata da alkhairi.
Allahumma amin.
Duk wanda ya ciyar da almajiri, Allah zai ciyar da shi kiyama, ya ciyar da shi duniya kuma.
Amin, amin, Sheikh.
Don shi wannan wahalan ga, kalubalen ga duka saboda karatun dai kawai.
Saboda karatu Kuma Sheikh, mun yi kaya yoye.
ne kawai. Ba wai ka samu wani kudi ka koma kauye ba. Kaya kuma ka haza?
Madina muna da wani babban gida inda yau station Madina yake. Ana kawo wheat, milk powder, da wasu abinci dai wannan lokacin, yellow corn.
Yellow corn, aiwa.
Na'am.
Da su Tom Brown.
Su Tom Brown, jazakallah khair. Sheikh, mun je makaranta mu taso, mu zo kuma mu ci gaba da wannan aiki zuwa marance haka, a tashi abin da za a bamu kuma a bamu.
Ya salam.
Cikin wannan aiki kuma muke samun wheat. Wallahi ya taimake mu da safe mu yi koko da shi, imma da sikiri ko ba da sikiri ba, almuhimmu mu sha dai mu samu karfi da lafiya.
Saboda a yi karatu.
Saboda mu ci gaba da karatu.
Ya salam.
Ina ji wannan ba zan kara mantuwa ba. To amma alhamdulillah, Sheikh, karatu dai da wuya. Amma in amfaninsa ya zo zuwa, ko kuwa ya soma zuwa, sai ka gani komai ya kwanta maka, kamar dai ka'an lam taghna bil ams. Kamar dai wani abu bai yi jiya ba.
Bai taba faruwa ba.
To ina ji yau, alhamdulillahi, Allah ya kawo sauki bayan da abin da muka samu na karatu, insha Allah.
Ina da sakankancewa kaman lokacin da kake magana kaman ka zo wurin Malam Abdallah ka yi karatu, lokacin ba lokacin allo ba ne. Dole almajiri ya sai Kur'ani.
Na'am.
Dole almajiri ya sai waɗansu exercise book da pen da sauransu.
Na'am.
Na kake samun kudi kana sai waɗanga abubuwa, ko babanka ke aiko maka kudi?
Babana dai babu. Ko da za a aiko min ma wani abu daga kauye, gari da manja ne. Amma kamar yadda kai tambaya, in dai batun littafi ne, sai dai daga kokarinmu kuma. Sannan kuma muka zo muka gamu da Balarabe, Wanda yake ya taimaka mana lokacin muna samun littattafai.
Okay.
Shine Sheikh Siddiq Muhammad Siddiq.
Allah ya yi mai karama.
Amin.
Na ji yanzu haka yana raye, yana Masar.
Allah ya kara masa lafiya.
Amin.
Ya kyauta kwanukansa.
Amin.
A wannan lokaci sai littattafan nan ya yi mana sauki. Sai dai wani littafin da kake jin sunansa, wanda yake kana son ka yi amfani da shi, ka je ka sai dindin masallaci ko kuwa su Nima haka, ko wani na tallansa, sai ka yi ƙoƙarin sayansa saboda ya taimaka maka a ci gaba da karatu.
Masha Allah.
Na'am, abin da aka
huskanci. Aka huskanci kenan. Yanzu ta gida kenan o, ta Ghana daga Volta Region zuwa Accra. Yanzu za mu tambaye ka kuma zuwanka Masar.
Na'am.
Me ya kai ka Masar kuma?
To, alhamdulillah, har wa yau shi malamin da na ambaci sunansa, Sheikh Siddiq Muhammad Siddiq.
Aiwa.
Da shi ne muka samu wannan katari, kuma da in ce bi mannillah wa fadli. Da yake Allah, ka sani, ya so ya yi ma bawansa. Kamar dai wasa-wasa, ya yi mana wani jarrabawa kadan. To, muna nan sai labari ya zo cewa makarantar Malam Abdallah ya samu scholarship yara biyu. Shi ne ni da kuma Sheikh kaninka mai suna Yahya Abdurrahman Ladan.
Ladan. Masha Allah.
To, shi kenan, ina ji wannan shekara 85 kenan. Gaskiya kuwa muna nan aka kira mu, muka je aka yi ijra'atinmu wannan 85 nan, muka tashi da tafiya zuwa ƙasar Masar.
To, lokacin kuma muna ji kamar Masar akwai wahala.
Na'am.
Wai ana kira ummu duniya amma abu zuruf.
Kwarai da gaske.
Akwai wahala. Amma she kuka je, Wani irin da kuka sauka, Yaya kuka yi har kuka je kuka gane gidan almajirai kuka shiga cikin jami'a?
na'am. na'am.
Shin ku da kanku kuka je ko akwai wanda ya taimaka muku?
Tafiyan na gwamnati ne, amma da muka sauka matar na Kahira, Allah ya yi mana muwafaka da wani Bamasare, mazauni Kano, yana Hausa ma. To shi wannan bawa Allah da muka sauka tare da shi ya tambayi mu ina muke huskanta, ina za mu. Muka ce za mu
Azhar.
Darul Bahus. Na'am, na Azhar. Wallahi sai ya cire kuɗi aljihunsa ya sa mu mota, mota ya kai mu wannan jami'a.
Masha Allah.
Na'am.
Masha Allah.
Muka je muka kai ƙofa kuma aka tambaye mu komai mu, muka nuna, aka shigar da mu. Muka shiga wannan Madinatul Bahus.
Don shi baka gan kaman irin wahalan da kuka yi daga karatu daga Ghana nan, daga Volta Region zuwa Madina Accra, wanda kuka shiga hannun Malam Abdallah kuka yi karatu, ba gan wannan wahalan da kuka shiga cikin shi ya taimake kuka yi karatu Masar ba?
na'am, Kwarai da gaske. Kuma Sheikh, karatu dai in ka so yin shi, kowane iri tahaddiyat, challenges, za ka shiga ka yi shi. Saboda shi, alhamdulillahi mun yi, amma na Masar nan, gaskiya ya so ya fi karfinmu. Kwarai da gaske. Domin waɗannan mutane fil khulqiyat ma da kanshi, in ba ka da yawan haƙuri, ba ka iyawa. Sannan wasu ababai na faruwa cikin jami'an nan, in ka doki hankalinka ka sa wurin, ka kuma mai da hankalinka kuma baya gida, akwai damuwa. Saboda shi ni haka bayan sanawiya ban yi muwasala ba. Sai na nemi visa na umra. To visa na umran da na nema na kai Saudiya, yanzu sai ragaba ya zo mini kaman in nemi karatu, ko kuwa in nemi jami'a a wannan gari.
Okay.
Saboda in ka dubi wato hali da rayuwa 'yan uwanmu almajirai na wurin yana da sauƙi saboda iri kulawan da gwamnati take yin da su.
Haka.
Gaskiya na bubuga sai da ce mini in koma Ghana. Daga nan in abin daukana ne, Shi kenan malam na yi shiri tsakanin shekara wajen 2 da yake ban samu muwafaka ba, sai na yi niyya na komo gida, zan duba abin da Allah zai yi.
Sai Ghana.
Kuma kafin haka nan kuma na je na yi iltihak da halakan Qur'an.
Aiwa.
To ni gaskiya, Sheikh Siddiq Muhammad Siddiq,
Siddiq, ya.
Da yake muna tare da shi, ashe ya san wato inda muke da salbiyat, inda muke da Sakatat, na'am, cikin karatun Qur'an.
da kuma ijabiyat.
Gaskiya kuma hankalina ya zo kan haka nan. Sai na ce, in dai ban samu shiga jami'a ba, Qur'ani dai yana cikin zuciyana, wannan dai sai na neme shi. Shi yasa within 2 years nan, gaskiya Karatun Kur'ani na same sa.
Masha Allah.
A hannu kuma wani Sheikh Bayamani, sunansa Sheikh Ibrahim.
Masha Allah.
Yana nan da rai, Allah kara masa lafiya.
Amin, amin.
In kuma ya gabata, Allah ya ji kan lahiransa. Wa jazahullahu anna.
Abin da ke ciki shine da da muka sani lokacin ku da kuke Azhar.
Na'am.
Sanawiyan Azhar, to lokacin shine digirin wani wuri wo.
Kwarai da gaske.
Ba kamar yanzu ba, lokacin kana riƙe da sanawiyan Azhar, ana duban kana riƙe da digirin wani wuri, kamar yadda da in kana riƙe da Form 4 Leaving Certificate, kamar yau secondary school ko yafi secondary kenan.
Na'am.
Don shi mun ce wannan shahada yana da kima. Allah ya tabbatar da shi.
Amin.
Allah sa mu dace.
Amin.
To yanzu da ka komo gida, she wani aiki ka fara yi bayan ka zo daga Saudiya?
Na'am. Jazakallahu khair, Sheikh. Ba sauki ba ne. Da na dawo daga Saudiya, ba wani halli sai dai nemi komawa tsohon makaranta na, Madina Islamic. Sai sa wurin na je na apply, daga nan kuma aka wazzafa ni, na soma aiki wannan shekara 91 kenan. Na dawo nan.
Ka dawo.
91. Sai sa 92 sai na soma karantarwa kuma Madina Islamic School.
Madina Islamic.
Ina ji nan nike har yau, shekarun ga shekarun jiya tukuna, ina ji na wakafa.
To mun ji kaman kai kuma imamu ne daga masallacin Khashifa.
Na'am. Na'am.
Kuma imamunci ba kanwan lasa ba ne.
Na'am.
Ke ne ka wakafar da kanka ko kuwa an wakafar da kai daga gwadawa?
Na'am.
Sa'an nan ga ka kana ba da sallah.
Na'am.
Sallan man kuma ba wai an ajiye maka wani ratibi, wani taimako ake yi.
Na'am.
Zai yi wa wani balle.
Na'am.
To yaya kake yi kana ciyar da iyalinka, ga school fees ya yi ƙarfi, as a malami wanda baya da wani ratibin da yake karɓa?
Na'am. Na'am. Sheikh, jazakallahu khair. Wanga tambayan da kake mini, gaskiya kowane malami yana wajaha irin wanga al'amari. Muna ba da sallah, muna ba da karatu, amma gaskiya ni dai ban sani ba. Inda akwai wani masallaci da aka ba malami ko kuwa liman wanda ya kamar yadda ake ce imamu ayyan, ana biyan shi, da wuya.
Aiwa.
Sai sa tambayan da ka yi yanzu haka, arziki na shan ce min Allah ta'ala.
Masha Allah.
Min ar-Razzaq allazi yarzuqu man yasha bighairi hisab. Inda nike ba da sallan da ka ambaci Khashifa, Allah ya hada ni da mai gida mai suna Alhaji Coach Mamman. Lokacin da kwamiti suke a bashi wani abu, kada a bashi wani abu, ya gani bai da wani moriya, sai ya ce kowa ya bari.
Masha Allah.
Shi ya doki nauyi wata, abin da Allah ya sauke mini, ya sauke masa, ya biya ni.
Masha Allah.
Saboda shi na ce kamar akbar itimadi na, ko kuwa azam itimadi na game da hidiman da nake cikin wannan masallaci Khashifa, nauyi yana kan shi. Kuma ya mini alkawali in wani abu zai dame ni, in bari ya sani.
To mun ce ma Honorable Alhaji Coach Mamman, bushara ne, man jahaza ghaziyan faqad gaza.
Na'am.
Duk wanda ya shirya wani ya je ya yi yaki jihadi fi sabilillahi, wanda ya ba da kuɗin, wanda ya sai mai rigan, wanda ya sai mai takobin, wanda ya bashi abinci ya ci, wanda ya bashi goran ruwa, wai shi kuma ya anta da shi ranar tashi alkiyama kamar ya yi jihadi. Don shi Coach Mamman, ka tabbatar faɗin Annabi, Annabi la yantiku anil hawa, in huwa illa wahyun yuha.
Na'am.
Duk abin da Annabi ya faɗi, in dai ka samu dogon rai ka gani, in dai ka je lahira kuma ka gani.
Na'am.
Allah ya maka alkhairi.
Amin.
Duk wanda ya ciyar da malami, Allah ya ciyar da shi.
Amin.
Wanda kuma ke da niyya ya ciyar da malami, Allah ka cika mai niyya.
Amin.
Malaminmu Malam Musa, banda janibin iktisadi, wannan kenan kuɗin abincinka, abincin yaranka, in akwai hospital, yanda za ka yi yaranka su tai hospital, ko matanka ta hospital.
Na'am. Na'am.
Janibin leadership, baya da sallah da kanshi, wani irin ƙalubale ka samu daga mamu waɗanda suke bin ka sallah? Ina so ka gaya muna, domin akwai maluma wanda ba musu komai, amma in ya riga yi late 5 minutes masallaci, ya zama bala'i. Wani irin ƙalubale kake samu cikin wannan?
Na'am, Sheikh, jazakallahu khair. Wannan ina ji bi sifata am, masallatai da yawa Ana samun wannan, kuma ba ana biyan liman ba ne. Wani lokaci ma har da batun banza da zagi. To amma gaskiya Sheikh, kamar yadda ka yi magana, awamun nasun nan, wani sa'i sai hakurinka ya yawa, wani sa'i kuma sai ka sa musu zafi. Kaman kalangu ne. Wani lokaci sai ka sake, wani lokaci kuma sai ka mashe. Saboda shi, wani lokaci akwai hakuri, wani lokaci akwai mashewa. Kuma akwai karantarwa. Domin ko menene na gani ya tafi wrong, ban jin kunyan su. Balle ma shi wanda ke taimaka na ma, in duba idon shi. Abin da yake na daidai ina faɗi musu.
Masha Allah.
Wannan shakka babu. Saboda shi akwai challenges wurin nan. Kuma mutum, in dai ka shiga cikin irin wannan safu leadership, abubuwa da yawa ya counter ka. Ka iya kana gida wani ya zo maka da wani abu. Wani lamarin shi ya dame shi, wani batun aure ne, wani lokaci ma gajiya ne, ka kwanta ma kwana. To amma abin da za a yi cikin masallacin ka ji, in baka yi hakuri ba, wani lokaci ma ka ce aiki ma ba ana biya ban na bari. Kuma aikin Allah ba hushi da shi. Kuma Sheikh, cikin yawan hakuri, yau haka sai mu ce alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Wallahi Allah na ciyar da mu, yana shayar da mu, in ce ta hannu dama da hagu duka. Ma arzikin Allah zai zo ma bawan shi. Na ji yana zo min haisu la
yahtasib. Saboda shi nan mun ce hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Na'am.
Saboda shi malumma ba yanda za a yi cikin karatu akwai tahaddiyat. Amma tun da ka ce karatun za ka yi, ka zo ka zama malami, kuma ka san cikin malantaka ba arziki, ka ci gaba. Wai in zaki ya kama ka kana karkashin kafafuwansa ba ka iya gudu, sai dai ka saura haka kawai ka sake kanka ka bashi ya cinye ka.
Masha Allah.
Amma insha Allah mun je kiyama ka gan mu gaba cikin ikon Allah in mun yi hakuri.
Allah ya sa.
Malami na Malam Musa.
Na'am.
To yanzu haka, domin inda ka fito, wai kowa in karen kirki, in ya samu nama daga daji, gida yake kawo. To yanzu da ka zo, ka fito daga Volta Region, she ka kuma zo Accra.
Na'am.
Bayan Accra ka wuce Masar, bayan Masar ka wuce Saudiya ka kuma komo. Shin kana da wani alkawalin da ka yi ma kauyenka shekara kana zuwa yin wani abu?
Na'am. Jazakallahu khair. Sheikh, wannan gaskiya in ba mu yi shi ba, mun ci hakkin Allah. Muna zuwa kai da kai, maluman da muka bar su baya wurin, Sheikh, muna da tanasuku da su. In mun je batun wa'azi ne, in kuma batun ainihin karatu ne, balle yanzu ma muna da kungiya wanda yake na Rabitatu Tullabu Dodi Mempasem.
Masha Allah, masha Allah.
Kowane shekara muna iya daukan mota mu je saboda da'awa.
Masha Allah.
Wayar da mutane. Wannan mun sa shi gaba.
Masha Allah.
Muna iya kuma organize musabakan Qur'ani. Sheikh, in ba mu kashe ba, ba mu kashe ba, a wajen 100,000, ma'ana wurin 100 million.
100 million.
Ya, muna iya kashewa. Kuma waɗanda suke taimaka mana cikin wannan sosai shine mai wannan studio da 'yan uwansa da suka zama almajirai na Saudi Arabia.
Masha Allah, bi ma'ana Malam Khalid Abdul Aziz.
Jazahullahu khair.
Masha Allah.
Wa rafa Allahu qadrahu.
Amin, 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 amin. Bawan Allah.
Babana ne. Allah ya kara masa karama.
Allah ya kara maka karama.
Amin.
Ko ina za ka shiga duka, Allah kar ya saka kunya, balantana wannan kunya ya kai mu.
'Yan uwansa da kuma dan uwanmu Na'ibul Imam na Mempasem.
Aiwa.
Sheikh Salisu Hussein.
Sheikh Salisu Hussein.
Masha Allah.
Masha Allah.
Shi ma inda yake duka Allah ya zauna da shi lafiya.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Alhamdulillah.
Hubbul alwatan min al-iman ko? Amma malumma ba hadisi bane.
Na'am.
Hubbul watan min al-iman ba hadisi bane.
Na'am.
Wadansu malumma na ce kamar hadisi ne, a'a, magana ne kuma magana mai kyau.
Na'am.
Allah sa mu dace.
Amin.
Malami na Malam Musa, har yanzu ba mu kare ba.
Na'am.
Zai yiwuwa cikin tafiyanku na da'awa kuna samun mutane daban-daban madu'uwin.
Na'am.
Akwai sahibu akhlaq al-islamiyya, akwai sahibu akhlaq al-asasiyya, akwai sahibu akhlaq al-jahiliyya.
Na'am. Na'am. Na'am.
Yan sahibu akhlaq al-jahiliyya sune inna wajadna aba'ana wa inna ala atharihim lamuqtadun.
Na'am.
Wanda shi yake da halin jahilci na da, kullum kana ce mishi Allah ya ce, Annabi ya ce, she ya ce muku kaman ba, a'a, mu muna bin kakanninmu ne.
Na'am. Na'am.
Shin kuna samun wannan cikin hanyar da'awanku? In kuna samu, yaya kuke yi da waɗannan mutane?
Gaskiya Sheikh, in dai ka kawo batun akhlaq dai, wannan gaskiya yana cin mana tuwo a kwarya. Kuma ka ga halin da mutum yake ciki, ko al'amarin da mutum ke ciki, kafin ka sabar da shi daga wannan ba sauki ba ne. Sai sa wannan da kake faɗi, shi wannan kauyenmu musamman, muna facing sa sosai. Akwai damuwa, akwai kuma zan ce sabani. Amma cikin kokari, cikin kokari, taghyirat ya fara zuwa. Insha Allah. Yanzu za mu ce da nisba waɗanda suke da irin waɗannan matsala ya rage to, zan ce quarter abin ga percent.
Masha Allah.
Ma'ana ya zo less sosai. Sai sa mu da jama'a yanzu, tafiyanmu zai kusa ya zama daya a wannan kauyen namu. Saboda wani lokaci za mu yi, muna iya invite maluman waje. Kolimi haka muna invite maluma. Hohoe mu invite maluma. Na Accra ma muna invite maluma. Wasu kamar Sheikh Munir Taufik, jazahumullahu khair.
Amin, amin.
Muna iya invite waɗanga maluma duka, insha Allah.
Kauyen su je su yi.
Hatta ko kai ma mun tafi da kai. Na'am, jazakumullahu khair.
Ina tunawa gaskiya.
Na'am.
Bari in koma da kai baya zuwa Masar.
Na'am.
Ana iya ce kaman masu zuwa ƙasar Larabawa suna karatun nan, kaza zalla suke suna ci, she su yi kiba, she su zo. Shin gaskiya ne wannan magana ko dai bal yahsudunakum?
Sheikh Ahmed. Bal yahsudunana. Gaskiya wannan ba mu iya mu yi hukuncin sa, nahnu nahkumu
bizahir, wallahu yatawalla sarair.
Sarair. Waɗannan out of jahilci ne, in kuma hasada ne, in kuma Allah ya yi mana afuwa.
Amin.
Talauci ya dame su ne, suna wannan, wannan ba gaskiya ba ne. Ko da yake akwai wasu ƙasashe na Khalij, kamar su Saudiya haka, akwai saukin rayuwa ga wato almajiran.
Aiwa.
Amma ba sauki ba ne.
Ba sauki ba ne.
Wallahi ba sauki ba ne. Tun dama kowa ya san batun ilimi dai, in dai ka tashi neman sa, sai ka yi kaman kana yi.
Haka.
Kuma a gama da tsoron Allah. Na'am. In ba haka ba, ba abin da zai yi ba ne. Na'am. Saboda shi wannan maganan da ake faɗi, akwai shi kuma babu shi. Mu a wajen mu Masar, wani lokaci ma sai abincin mu cafe, ko me kuke cewa, kanti.
Kantin.
Yana da yawa ma ya fi mu je mat'am mu je mu ci. Saboda abincin da zaka je ka ci wurin nan, akwai labarai game da shi.
Okay.
Game da wasu ababen da ake sa ma almajirai domin ya raunana karfinsu. Wasu ma yakan bari ma, subhanallah, Allah ya kiyaye, na'am.
Allah kiyaye.
Na'am. Sannan kuma wani lokaci man ka je mat'amin nan, su Masarawa da kansu ma, su ma suna fadama ko suna hadama abinci.
Okay.
Saboda su ma masu yunwa ne. Na'am. Ku yi dai ku tafi da abin da zai saura su ma su ɗauki su yi amfani da shi. Ko wasu maganganu. So, wannan maganan da ake faɗi bata taso ba.
Almajirai kuma akwai kalubale kasan Larabawa, wasu kasan Larabawa, ba duka ba.
Na'am.
Ka gani almajiri ya je, in ya fita kasuwa ana kiran shi sunannaki daban-daban.
Na'am.
Abu Samra, Abu Hamra, ji'ta min akhir dunya, kaza, wasu abubuwa haka.
Na'am. Na'am. Na'am.
Har wani lokaci malami na, Malam Junaid, wanda suka je Lebanon karatu, yaro samari ya gamu da shi cikin gari, ya ce, "Shu tadrusu hun?
Na'am. Na'am.
Menene, wani karatu kake yi na?" Ya ce, "Shari'a."
Na'am.
Shi ya ce, "Badaka ta'mal fitna fil balad."
Na'am.
Kana karatun shari'a, kana son ka zo gari ka yi fitina ne?
Na'am.
Which means ku maluman da ke karanta shari'a nan kuna kawo fitina ko?
To, Allahu a'lam. Innamal a'malu binniyat.
Aiwa.
Ko da yake, Sheikh, ka riga ka yi wani magana. Duka wanda ya ce ya tsaya ma Allah da Annabi Muhammad, ba bar shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Gaskiya Allah. Ba bar ko ina a duniya ne. Saboda shi tambayan da ka yin ga, ya bari na tuna cikin mummunan halaye da Larabawa wasunsu suke yi ma mu babbaku. Wannan yakan sa ma wani hankalinsa ya fita batun neman karatu. Wasu sun yi haka sun koma garinsu. Amma wannan kuma ni zan yi shaida a Masar, wannan akwai shi.
Aiwa.
A rena da baki, a nemi walakantar da baki, a yi masa wasu maganganu in bai rika zuciya ba, wannan yana da yawa Masar. Ban san da wani gari ba. Amma Saudiyan da ni na zauna suna da mutunci, suna mutunta mutum.
Su wurin nan abu ɗaya ne. In dai kana garin nan baka da takardan, to shine matsala. In ba haka ba, rayuwar Saudiya, masha Allah, dare ne da rana ne. Ko ina kake son ka yi ibada, cikin haram ne, a wani masallaci ne da yake yana burge ka, anta hur.
Ina min dai saura kaɗan, ya kamata mu zo ƙarshen maganarmu. Amma abin da nake son tambaye ka ne, ko ka taba sinkayan wannan? Na'am. Akwai in ka je kai karatu kasan Larabawa, ka zo ko ina ka je, ko Najeriya ma, ka samu gwadogwadon iliminka, in ka zo, in kana yi ma mutane magana, akwai waɗansu da suke ce maka, "Alam nurabbika fina walidan." Na'am. Ba nan ga muke kana yaro yaro da manka ka te ba. Na'am. Shin sai ba su son su karbi abin da ka zo da shi. Shin kana samun irin waɗannan cikin society ka?
Jazakallahu khair, wannan muna samun shi. Nan Ankara ma muna samun shi. Can a wurin haifuwa mu kuma muna samun shi. Akwai wani haduwan da muka taba yi. Sheikh, jazakallahu khair. Sai wani baba na batun addinin mun ga. A bi Allah, a bi sunna annabi. To sai wani bawan Allah ya spark. Yana cewa ku almajiran da kuka je kasan Larabawa kuka yi karatu, kuna da reni, kuna da girman kai. Mu muna nan mu muka haife ku, sannan kuka je karatun ku, amma kun zo kuna yin wasu abubuwa. Sai Allah kuma ya taimake mu cikin wannan zama. Sai wani bawan Allah shi ma ya tashi. Ya soma yi ma baban nan fada. Ya ce ku yi adalci, kuma ku ji tsoron Allah. Wata rana za mu koma ga Allah. Yaranmu mu muka haife su. Da suka je Turai suna kawo kuɗi, suna ba mu, mun ci karba.
Allahu akbar. Allahu
Su gina mana gida, mun ci. Su kai mu haji, mun ci. Me yasa za a kawo mana na addini sai ku kiya? Sheikh, yana faruwa. Akwai waɗanda har yau suna exist. In dai malamin ya fito da iliminsa kasan Larabawa, ba iri dai wa, wasu sukan ce ma ai, wai dukansu farin takarda ne, wanda yake ba rubutu kai.
Ba rubutu kai.
Mun da muka zauna kan alkalami, kan fata, muka zauna kasa, muka yi karatu nan, wannan ne karatu.
Karatu, masha
Kuma wallahi kazib. Rudu ne, gururu ne. Wallahi in kana son gaskiyan karatu, ko da yake yau ya biyo mu, amma duk da haka sai ka bi Balarabe.
Wannan dole.
Wajen harufa kawai za a bar ka gane kamar baka yi karatu ba.
Karatu ba, gaskiya ne. Gaskiya.
Domin ba fasara kalma ko aya sai da harafin da aka rubuta da shi.
Gaskiya.
Kai kuma ne baka da makharij. Abu kuma sai mai shi.
Kuma an ce inna anzalnahu Qur'anan
Arabiyya.
In ba ka koyi Larabcin ka gane ma, kake so ka gwada kamar in ba Larabcin ka ya nuna ba, ba ka fahimci Qur'ani kenan ba.
Wallahi Sheikh, wannan maganganu da ake yi na wasan yara ne kawai.
Ina da wani nukta.
Na'am.
Shine, ka gani wai wa azzin fin nas ya'tuka rijalan, ko?
Na'am.
To, in za a yi jam'u kafa, nawa, menene ne?
Rijal.
Rajul. Rijil, sha ce me? Arjul.
Arjul.
Ko?
Kafa dai. Na'am.
Kafa kenan ko?
Na'am, arjul.
Okay, she ya zamani kan baka san bambanci tsakanin wan da wan ba, ka gan ka baro.
Na'am.
Sa'an nan qit.
Na'am.
Qit ba kyanwa ba?
Na'am.
Akwai wani aya da ke ce, kafurai suka ce ma annabi ko Annabi Musa, wani annabi haka kaman, ajjil lana qittana.
Na'am.
Ko ajjil lana Qittana.
qittana. Na'am.
Qittin wurin da qittin nan duka ba guda ba ne.
Na'am. Na'am. Guda ne.
Ashe in baka san Larabci ka ce ka yi muna gaggawan kyanwan mu. Ashe ba kyanwa ne wurin ba, bi ma'ana ajjil lana azabana.
Azabana.
Ka bar azaban mu ya zo sauri.
Na'am.
So shi in ba da lugar Larabcin ka ji shi da kyau ba, fassarawan Qur'anin ka yana mini kana da matsala.
Na'am.
Ko ba haka ba?
Sheikh, jazakallahu khair. Me ya hana babanninmu bayanin Qur'ani ko fassaran Qur'ani? All is about what? Language barrier.
Yeah, yeah.
Saboda yaren nan ba su da shi. Alhamdulillah, yau mun da komai ya zama sauki saboda yaren ne.
Aiwa.
Baka ji wani malami mu, Allah ya ji kan lahiransu, ya ce wa qatala Dawudu Jaluta. Sai ya confuse, ya ce ɗaya dai ya kashe ɗaya.
Masha Allah.
Saboda me?
Bai san yadda zai bambanta
Bai san menene.
Amma duk da wannan kuma su ne foundation.
Foundation mu, na'am.
Da ba don sun ba mu foundation nan ba, da ba mu zuwa gaba. Haka ne, kamar doctor zai karantar da doctor.
Na'am.
Amma in ya karantar da, ya je samu ɗewa ya zo ya fi wannan doctor.
Good.
Bai kamata wannan doctor ya rena wanda ya je samu ɗewa ba.
Sam, sam, sam.
Haka kuma wanda ya samu ɗewa ya san ga masdarin shi.
Na'am.
Saboda shi mu da malumanmu su suka ba mu, ko ya suka ba mu.
Na'am. Na'am.
Abinda muka samu muka kara sababin su ne, in ba don su ba da mu samu ba. To muna rokan ko da yaushe Addu'a tsakanin mu da malummanmu, mu zama lafiya, mu wanye kuma lafiya.
Sheikh, jazakallah khair. Me Annabi ya fada? Ya ce, "Rahimallahu mra'an arafa haddahu wa waqafa inda."
Masha Allah, masha Allah.
Kowane mutum ya kamata ya san bariyan shi, ya san iyakan shi. Mu mun san iyakan iyayenmu, amma da yawa sun refuse su gane iyakanmu. Kamar waɗanga yaranmu ne. Domin na tuna wani case, lokacin da nake zuwa ba da sallah Jasika bayan Sheikh Salis. Case ya zo, muka je wajen sarkin arna. Ya ce, "Mma monyɛ saa. Ɛyɛ mo ara mo mma, ɛyɛ mo nkwadaa. Nti wɔn foro dua no a, mompia wɔn nkɔ."
Ya salam.
Wallahi haka arne, yes, haka ya faɗi.
Masha Allah.
Ban kara mantuwa da wannan magana. Shi yasa manyan malumanmu, muna kaddara ku, ya fi kuma ku kaddara mu. In kun kusa da mu, za mu karu da ku, kuma ku karu da mu. Wannan shine mafi alheri.
Karshe kura, na san nan za mu saya. Na'am. Akwai wani maganan da ake faɗi kullum game da malumma. Shin ina tsammani ka yarda da wannan magana ko ba ka yarda da shi? Wai malumma matan sarakai ne.
Ya subhanallah.
Wannan magana in ka ji shi yake maka?
Ya subhanallah.
Kuma ban da shi wa sarakai suka faɗi kamar wo, yana min waɗansu mutane ne suka faɗi da halshin sarakai. Domin ban da sakankancewa kamar wani sarki ya ce malamin ga matana ne, bi ma'ana ba matan aure ba, bi ma'ana suna kasansu, kamar bayinsu ne. Na'am. Shin wannan magana kana ga ya dace a faɗi ma malami haka?
Sheikh, wannan magana ba daidai ba ne, kuma ba gaskiya ba ne. Yau ana aure namiji da mace. Wace da iko kan mace?
Namiji.
Namiji. Me yasa?
Domin shi zai, yes, Zai infak, zai komai.
that's right. Yanzu wajen manfa'a, Sheikh, cikin communities, cikin society, su wane ne nauyin wannan abin yake kansu?
Maluma.
Wallahi maluma ne. Hatta ko sarkin ma, in dai yana so yayi na Allah, yayi na addinin Islama, sai da malami.
Masha Allah.
Ashe abin da za ka yi ba da shi ba, bai yin nan.
Haka.
Ba abin walakantarwa ba ne, ba abin raini ba ne.
Haka.
Kuma Alkur'ani ya tabbatar, kana so, baka so, Alkur'ani ya gama. Ya yi maka, bai yi maka ba, Allah ya gama. Me ya ce? Allah ya ce, "Innama yakhsha Allah ibadihi ulama."
min Gaskiya.
In dai lamari na addini da rayuwa, wallahi in ba da maluma ba bai yi.
Bai yi, gaskiya. Gaskiya.
Sarakai nasu na nan, da yake mu duka dai ala kulli hal, kamar dai hanyar mu ɗaya ne, amma ya fi kowa ya gane nashi.
Masha Allah.
Kuma ya saya kan nashi.
Masha Allah.
Yanzu in wani magana zai fi ƙarfi na, ko? Na yin kai shakwa wajen sarki.
Gaskiya, gaskiya.
Domin power da Allah ya bashi nan ba iri nawa ba ne. Ni nawa ne shine lallashi, nasiha, wasilci, karantarwa. Amma sarki ya yi use me ƙarfin shi.
Power. Yes. Saboda shi, ashe nan alakan da ke tsakanin sarki da malami shine alaka at-ta'awun.
Na'am.
La alaka ihana wa tahkir.
Sam, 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 sam.
Alakan da ke tsakanin sarki da malami shine alaka na taimakon juna. Akwai wani abu sarki zai taimaka ma malami, akwai wani abu kuma malami zai ya taimaka ma sarki. Ba alaka na kaskanci da walakanci tsakanin su biyu ba ne.
Sam, sam, sam.
So shi Allah sa mu dace.
Kuma su ne sinfain.
Ya, su ne sinfain, sun gyaru, gari duka ya gyara, in sun batu kuma gari duka ya bata. Allah ya yi ma sarakanmu karama.
Amin.
Allah ya yi ma malumanmu kuma karama.
Amin.
Almajirai, ku daure. Wallahi hanyar mu ba easy ba ne.
Amin.
Hanyar mu na akwai kayoyi.
Akwai kayoyi, jazakallah khair.
Ku daure, kuma wannan kaya in ya soke ka, in ka cire lada ne, ba yanda za a yi. Saboda shi kar ku lose hope. Domin yanzu muna gan kamar malumma suna ragewa.
Ragewa.
Me yasa suke ragewa? Akwai wani suna mutuwa, akwai wani kuma suna nan su yi tsufa. Abin da yasa malumma ke ragewa shine youth wai ba su koyi karatu. Me yasa ba su koyi karatu? Domin sun ga kamar ana walakantar da malumma. Malumma talakawa ne. Wallahi mautun ma'a fakrin khairun min hayatin ma'a zilla. Idan ni na mutu saboda wani zai bani ya walakantar da ni, to na fi in mutu da talauci na, ina da karama na. Saboda shi ba yanda za a yi. Kuma yau in an ce malumma sun je strike, wallahi kamin da safe zuwa marance, gidajen mutanen da barayi za su shiga.
Al'umma gaba
ɗaya. Gidajen mutanen da za a kashe.
Na'am.
Wallahi ba easy ba ne.
Kwarai.
Saboda shi mu maluma ba mu zuwa strike. Muna kullum muna wa'azi.
Na'am.
Fadhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minun. Ko mu'minin, ko?
Na'am.
Ka dinga tunasarwa. So shi mu duk ko da yaushe muna tunasarwa, domin tunasarwa zai yi ma mu'minai amfani. Ko da kai bai yi maka amfani ba, daga baya ya yi maka amfani. So shi muna gode ma malamin mu Malam Musa. Abinda muke so, mai yau yana da wani abu kaɗan da zai faɗi, she mu zo ƙarshen programin mu. Kuma muna gode ma Yusuf 2 da kuma
Yusuf 1.
Yusuf 1. Su ne suke riƙe wanga program. In ba don su ba, da wallahi da wanga abu da bai zo ba. Muna fama, wata za ce CNN suke control, Al Jazeera suke control. Muna rokan Allah musu haka, Allah saka musu alkhairi.
Amin.
Malam Musa, ka je da ƙaramin maganan ƙarshe mu
ƙarshe, dan mantuwan da na yi cikin tambayoyinka, yanzu haka, currently, a masallaci na, na buɗe makaranta.
Masha Allah.
Muna tafiyar da karantarwa.
Masha Allah.
Kuma na wazzafa maluma uku.
Masha Allah.
Tare da ni mun zama hudu.
Okay.
Muna nan muna dabara. Zan Allah ya sa albarka, muna da na lase wurin nan. Maluman nan sun samu wani abu ƙarshen wata. Ni da kaina kuma dole na samu wani abu.
Masha Allah.
Yake muna roƙon Allah ya sa albarka. Kuma yaran da muke karantar da su, Allah ya buɗe kwakwalwansu.
Amin, amin.
Mun gode. Wannan studio, Allah ya sa albarka.
Amin.
Allah ya kiyaye wanga wuri.
Amin.
Abin da zai zo a ce kamar ya za mu yi, Allah ya kiyaye.
Masha Allah.
Allah sa ya ci gaba.
Amin.
Babana kuma Allah ya kara taimaka masa da 'yan uwansa gaba ɗaya.
Amin, amin.
Injiniyoyin nan kuma Allah ya kara musu ilimi hikima.
Yusuf 1 da Yusuf 2.
Na'am. Mun gode ƙwarai, mun gode. Allah ya kiyaye ku.
Masha Allah.
Mun gode ma jama'a kuma masu sauraron mu.
Amin, amin. To jama'a, nan za mu zo ƙarshen wannan shiri. Insha Allah, sai sabon mako ranar Litinin ƙarfe 4 za mu zo muku da sabon malami. Wanga program muna son a gane kamar maluma ba su doki komai easy ba. Maluma sun yi wahala, sannan suka samu wanga karatu, suka zo suna karantarwa. Kuma mun gaya muku kamar babu wanda ke raba tarbiya ya riƙa rabi, wani kuma ya riƙa rabi, she malami. Tarbiyan yaranka daga gida, malami kuma na riƙe da tarbiyan yaranka daga makaranta. So shi in baka ka taimaka musu, kai musu addu'an Allah ya saka musu alkhairi. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.